Don wannan uzurin ba, kuma uzurin ya shafi kamar abin da ya shafi janibin manzala ne sallallahu alaihi wasallam, tunda ya tsaya wato jinyar iyalinsa kamar yadda ka faɗa, kuma ga ta ya ce ga wajen manzala sallallahu alaihi wasallam, shi za bai fita Badar ba. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a shiga ko ina ba, ba a fitar da ko ina ba sai ana tare da shi. Bayan shi ma ya ce akwai wasu mazaje, to da ke wannan magana kamar ba a lokacin Badar ya faɗa ba, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba ku shiga wani wadi ba, ba ku gangara wani magangara ba, ko kun hau wani tudu za ku shiga wani aiki na Allah sai wasu mazaje suna tare da ku, abin da ya tsare su uzuri. Wannan gaskiya ne. Eh, ƙofa tana nan abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine alhallu wal aqdu yana hannunsa, kullawa da warware tana hannun Annabi. Manzo Allah zai iya shigar da kowa cikin inda yake so kuma ya shiga. Wannan haka yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi sai na Abu Usman ana tare da shi, kuma kamar yadda nassoshi suka zo wasu, duk wanda Annabi ya shigar da shi ya shiga. Wannan gaskiya ne. Ai ba zai yi ka tsare wani abu a ce za a tsare Annabi ba, za a tsare masa ba. Eh, ƙwarai, wannan gaskiya ne. Manzo Allah ya buɗe ƙofa ga wasu, an samu din. Manzo Allah ya faɗi wannan gaskiya na Usmanu, kuma ya faɗi wacce magana da faɗa cewa ba ku hau wani, ba ku shiga wani waje ba ko kun fita wani waje sai wasu mazaje suna tare da ku, uzuri ne ya tsare su. Amma ba a samu manzo Allah ya ayyana wane wannan ɗin nan ku duk da bai je Badar ba ya je Badar, a ba a samu haka ba. Ya faɗi dai ba ku shiga wani waje ba, ba ku kutsa wani waje ba, ko ba ku fita wani waje ba sai wasu mazaje suna tare da ku. Wannan haka yake. Ka kamar irin wannan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai kaga ya faɗa ya ce Salmanu minna Ahlul Baiti. Salmanu yana daga cikin mu Ahlul Baiti. Wani Salmanu mutumin Farisa ne, ba ma Balarabe ba ne, amma Annabi kawai ya bashi daraja, yana daga cikin Ahlul Baiti. Wannan kyauta ce daga Annabi. Allah ya kama malamai sun faɗa cewar wannan hususiya Annabi ce, shi kadai ne zai wannan, sai kuma wanda Allah kuma ya so ya ba wato kuma wannan zai, sai Allah kuma ya bashi. Masha Allah, amen, amen, alhamdulillah. Na'am, bismillah. Wa alaikum salam.
Sai game da halin da ake ciki na abin da ya shafi infaki na wajen ciyarwa, game da wani huɗuba da Sidi Abdulkadir ya gabatar shekara kamar 900 da wani abu da ta wuce.
Na'am.
Game da abin da ya shafi ciyar da mabukata ya fi kamar mutum ya je gyara Ka'aba ko ya gina masallatai na Juma'a, bawa musulmi mabukaci loma abinci falala.
Na'am.
Sai dai a duba a cikin wannan yanayin da ake ciki ne za a ɗan ƙara wa al'umma ƙarfin gwiwar masu hidima da suke ɗawainiya da bayan Allah.
Na amin. Alhamdulillah, da farko kamar yadda ka faɗa, tsakaninmu da Sayyidina Maulana Sheikh Abdulkadir bai kai shekara 900 ba. Farko dai kenan. Tsakaninmu da shi gaba ɗaya bai kai shekara 900 ba. Sannan bayan haka, kamar yadda aka faɗa cewar wayannan abubuwa daman ka duba wayannan abubuwa kamar yadda ya faɗa su daman ai halifofin manzala ne sallallahu alaihi wasallam. Halifofin manzala bare ma Sidi Abdulkadir yana ɗaya daga cikin khatimu khatimu na waliye, wanda yake a duk waliye gaba ɗaya su biyar ne suka hau wannan matsayin. Saboda haka matsayinsa ne ya faɗi irin wayannan, kuma daman ina magana ne da harshen Annabi. Saboda haka kuma haka yake. Kuma zaman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitan, ka duba wasu hadisai ma ai da yawa sun faɗa, duk da dai wasu hadisan irin wayannan za ga wasu malaman hadisai na zahiri suna nuna cewa kamar akwai magana akan ingancin hadisin. To amma malaman hadisai suna faɗan cewa irin wayannan hadisan duk da tunda ba a zuwa suka yi abin da aka ce halal ko haram ba, to za a iya aiki da su. Kamar da akwai wani baiti ma da suke kawo, ko kuma wani hadisi ne suke cewa, a baiti ne suke cewa wal qumatun Tahawi bi jaw'i ja'i'i afdalu min bina'i alfi jami'i. Wai loma ɗaya da zaka sa a bakin mai yunwa tafi ka je ka gina jami'i 1000, masallaci jami'i wanda za a dinga sallar juma'a 1000. Wannan haka yake. Kuma in ka duba za ka iya istinbadin abin da aka faɗa ɗin ko abin da shi Maulana Sidi Abdulkadir ya faɗa, ai haka ne, tunda kamar abin da ka faɗa cewar a ciyar da mutum mai yunwa ko a taimaka masa da abinci ya fi ka je kai wani gyara a Ka'aba, ai haka ne. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dubi Ka'aba ya ce Ka'aba kina da girma kam a wurin Allah, amma mumini kamili ya fi ki. To kaga ai shikenan, ba ma sai an faɗi wancan ba. To ka zo ka ce za ka gyara abin da bai kai mumini ba, ai ka kai yau baya kenan. Wanda yake wannan kuma haka ne. Kuma sannan kamar yadda ka faɗa, alhamdulillah, daman ana faɗan irin wayannan wanda yake daman kowa ya sani, illa iyaka daman fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minun, cewar yanzu ai ba lokacin da ake da buƙatar taimako irin yanzu. A taimaka wa jama'a saboda ana cikin wani hali, duk da kowane ɓangaren guda biyu ya kamata a duba. A taimaka, mu tashi mu taimaka bayan Allah wanda ba su da shi, mu kuma shauran bayan Allah kuma ba su da shi su kyautata wato fuskantar Allah a cikin rashin da suke da shi.
Kyautata fuskanta Allah. Allah mutukar zaka fuskance shi da kulliyarka ba zai baka ba. A kyautata fuskantar Allah. Ka kuma a mutum ba shi da shi din ya tsaya shi ba abin da yake hangowa ba ni da shi, yana ɗora masu shi laifi sun ƙi su bashi, shi kuma ya sara ya faɗi. Yawa kai ya dubo wannan, ya tsaya ya fuskanci Allah, ya duba Allah da rashin nan nasa, Allah zai taimaka masa. Shi kuma daman mai shi daman wannan haka yake, kuma yana da kyau a dinga faɗa kamar yadda ka faɗa wannan, ai ba abin da ya fi wannan, saboda infaki ma kusan ai ba abin da ya fi shi. Hadisi ya inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa duk wani mai aikin alkhairi to aikin alherinsa shi ke tararsa in ya tuntuɓe zai faɗi. Ma'ana abin da annabi ke nufi, duk wani mai aikin alheri, na fulfulin dare ne, salloli ne, azumi ne da kake yi, meye, ya ce manzo Allah ya ce duk in ya zo faɗuwa mutum ya tuntube zai faɗi, to wannan aikin nasa na alheri shi ke tararsa kai ya bashi ya faɗi. Yace amma banda mai infaki, mai infaki in ya zo faɗuwa Allah ya ce ni da zati na ni zan tare shi, saboda Allah yana so a taimaka bayansa. Kuma da mun gashi a hadisi ma kamar yadda na faɗa, wani hadisi ne ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa al khalqu iyalullah ahabbahum ila Allah anfa'ahum li iyalihi. Halitta gaba ɗaya iyalin Allah ne, mafi soyuwar bayin Allah a wajen Allah wanda ya fi taimaka iyalin Allah. In ka fi taimaka bayan Allah, Allah ya fi son ka. Shi sa gaskiya kam game da ka faɗa wannan tabbai tana da ma'ana, yana da kyau a taimaka bayi. Yanzu ana cikin hali wanda yake ana buƙatar taimako, ya kamata a dinga taimaka bayi kuma daidai gwargwado, kuma daidai gwargwado mutum yayi kuma ya kyautata niyyarsa, su kuma marasa shi su kyautata fuskantar Allah, su miƙa buƙatuwarsu zuwa ga Allah, Allah zai taimaka musu. Wallahu a'lam. Amin. Za mu ci gaba da karatun hadisi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره من العظيم. Karatunmu na Bulugul Maram muna cikin babu.